Shugaba Tinubu, tun da Trump na Amurka ya ja mishi ido, ya ba shi tsoro, ya firgita, yanzu wai yana zancen ya yarda da a sa wasu kuɗi Amurka za ta tallafa wai don a kula da Kiristoci. Ikon Allah. Nigeria, the giant of Africa, a ce tana jiran sai an tallafa mata. Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Kamar yadda kuka ji, Nigeria da ƙasar Amurka sun sa yarjejeniya don a riƙa tallafa ma Nigeria da kuɗi, kuma wai a ciki har a riƙa kula da Kiristocin Nigeria. Shugabannin ƙasashen AES shikenan sun isa ƙasar Bamako, kuma taro zai fara insha Allah yau kinnan ranar 22 ga wannan wata na Disamba. Ana jiran decision da abubuwa masu mahimmanci wanda za su hito daga wayannan shugaban. Har wasu ma mutane wai sun yaɗa wasu kuɗaɗe suna nan suna ta zarganiya a réseaux sociaux, ana cewa kuɗaɗen AES ne. To menene gaskiyan wannan abun? Da kuma sojawan nan na AES da aka kafa, to yana da kyau mu diba halin manyan ƙasashe na duniya. Menene amfanin kafa rundunar sojawa mai zaman kanta na ƙasashe? To yau dai babban taro na shugabannin ƙasashen AES da za a yi shi a cikin Bamako. Shugabannin ƙasashen AES, General Tchiani zai isa Bamako, kuma Captain Ibrahim Traore zai isa Bamako. Cikin wannan taron maganganu da yawa da abubuwa da yawa za su faru, musamman ma ta yi za a yi zaɓen sabon shugaban wannan ƙungiyar, ya fita daga hannun General Assimi Goita ya koma ko hannun General Tchiani ko hannun Captain Ibrahim Traore, da za su je su buɗe banki na bunƙasa arzikin ƙasashen AES da gidan talabijin kin AES wanda har zai fara aiki a yau kenan, shi ma 22 za a fara jarraba shi, da abubuwa da yawa masu mahimmanci. Har wasu bayan Allah suna maganan ta yi sabon kuɗin AES su ma za su hito. Daga nan kuma, kafin mu yi nisa, zan mu yi kira na ceton ƙasa. Duka gyaran ƙasa da tsaron ƙasa da bunƙasa arzikin ƙasa da duka aikin manyan ma'aikatan ƙasa, in ba su kula da ɗan ƙasa ba, to duka wani abun ba shi da amfani. A nan muke kawo, musamman ma an fara zama na biyu na taron CCR, muke kawo kukan mutane daga ƙauyen Shibarkawan Abala, region kin Tilaberi, na adiba halinsu. An yi sati yau muna magana na cewa an je an tada wa'annan mutanen daga ƙauyen da suke, an kai su Abala, ana cin musu mutunci. Tsahi da mata da ciki da yara ƙanana da wasu ba su da ma lafiya, an yi musu kwasa kamar dabbobi, an ce su bar ƙauyensu su je wuri su zamna. Abalan da suka je suka zamna, babu wata kula da aka shirya musu kahin su zo, ko na amma wurin da za su zamna, ko kuma ruwan sha, ko kuma wani abu. Kira ne muke ga CCR, conseiller da suke représentant région kin Tilaberi gaba ɗaya, ta yi in ba ku sani ba, to ku sani yanzu. Amma Shibarkawan suna nan suna cikin walakanci. Kuma a gani na wannan program ne da Niger ta hiddo na cewa za a riƙa da duka ƙauyuka, a riƙa kai su wuri, a yi centralisant su don a tabbatar da tsaro, kuma don a riƙa musu service, wanda abu ne mai kyau. Amma an fara abun nan cikin cin zarafin 'yan ƙasa. Abun initiative kin ta kirki ce mai kyau ta gyaran ƙasa, amma hanyar da aka ɗauka da aka fara ta abu ne na walakanta ɗan ƙasa. Muna kira ga president kin CCR, muna kira ga duka member na CCR, idan kun ji wannan magana, ku kai kukan talakawa da suke amma Shibarkawan Abala, region kin Tilaberi. Kuma na cewa kenan minister na cikin gida, idan wani ya ji, shi ma kai mishi wannan kukan, da gouverneur kin Tilaberi da préfet ko maire kin amma Abala. Abin da yake faruwa nan, a kula da ɗan ƙasa, tunda duka wani gyara in ana walakanta ɗan ƙasa ba shi da amfani. Har yanzu a cikin Nijar kuma, jihar Maradi, cikin kula da ɗan adam, mun gani an je an fara saida shinkafa wanda ake yin ta a cikin Nijar a cikin farashi rahusa. Ɗan Maraɗi, gare ku, ku ƙara tabbatar mana da labari idan kun tahi wuraren da ake saida riz Nijar na cewa bahu mai 25 kilo, mai kilo 25, ana saida shi jika 10 kaɗai. Abu ne cikin gyara. Nan muke kira 'yan ƙasar mu gaba ɗaya, ba daga jihar Maraɗi ba, noman nan da aka fara mu ci gaba da yi, wanda bai fara ba kuma ya je ya fara. Kuma hukuma da ofishin ONAHA musamman ma da ofishin Fonds de Solidarité, duka in dai kun kama an yi tsaron ƙasa, kuma an ci gaba da wannan program na Grand Irrigation, ko kuma duka ma privé masu noma, shine gaskiyan ci gaba. An kwantar da hankali, an kawo tsaro, cikin ɗan ƙasa ya ƙoshi. Lokacin nan dole ne 'yan ƙasa za su yi tunani don a bunƙasa arziki, a gyara ƙasa. Daga Nigeria kuma mun gani na cewa ƙasar Amurka wai ta sa yarjejeniya tare da ƙasar Nigeria.
Na cewa za su tallafa ma Najeriya wurin kula da ɗan adam, musamman ma wurin likita, wurin lafiya kenan. Aka yi magana har cewa wannan kuɗin da ƙasar Amurka za ta tallafa ma ƙasar Najeriya shine na cewa za a kula da Kiristocin ƙasar Nijeriya. Ko Kirista ko Musulmi ko ma wane ne a cikin ƙasa, ƙasa ta kowa ce, haƙƙin kowa ne ya rayu a cikin ƙasa cikin zaman lafiya, cikin kwanciyar hankali. Amma nan a ce Najeriya, a cikin duka ƙasashen Afirka, Najeriya ita ce ƙasar da ta fi kowace ƙasa arziki. Najeriya ita ce wanda kullum ake alfahari da ita, ƙasar da aka fi sani a cikin duka duniya ita ce Najeriya. Babu daɗi ka ji an ce wai Giant of Africa, ƙasa babba a Nijeriya haka, tana jiran sai an tallafa mata don ta kula da 'yan ƙasarta. Gyara ne muke fata insha Allah ya zo, amma na cewa wa'innan kayan ƙasƙancin ba wai daga Nijeriya kaɗai ba, daga duka ƙasashen Afirka. Ko ƙasarmu shugabanni suka hito suna amsar tallafi wai don su kula da ƙasa, muna ƙalubalantar su, tunda babu ƙasan da zata gyaru, babu ƙasan da zata ci gaba da tallafi in dai kuna jira sai an muku, to kullum za a riƙa walaƙanta ku. Daga ƙasashen AES, kula da ba da labari. Bayan mun gani an yi gidan rediyo wanda har ya fara aiki, kuna iya sauraron shi a tashoshi da kuke kama RFI a da, yanzu shine yanzu ku za ku riƙa kama gidan rediyon ƙasashen AES wanda aka yi shi ya fara aiki. To yau sai to a cikin babban taro da aka yi na ministrori an ƙare, sai aka sa hannu yarjejeniya na cewa gidan talabijin kin AES zai fara aiki. Yau ranar 20 ga wannan watan za a fara sa shi bisa test, za a fara jarraba shi, amma ya riƙa aiki don ya zamanto cewa karo farko a tarihin Afirka gaba ɗayanta yake da akwai gidan rediyo ko gidan talabijin wanda 'yan Afirka ne suka ƙirƙiro shi, 'yan Afirka ne suke kula da labarun da suke yaɗawa na Afirka masu kyau, ba wai da tallafin wata ƙasa daga waje ba ko kuma wata ƙungiya daga waje ba. A duka Afirka yanzu ne kawai aka fara. Dukkan gidajen talabijin da kuke gani a Afirka, ko na privé ko na hukuma, gidaje ne wanda Turawa suna da hannu a cikinsu, Turawa suna da magana a cikinsu. Talabijin kin AES ita ce yanzu kawai wanda tunani ne na Afirka zalla, da a kawo labaran Afirka na kirki kuma don a wayar da kai. Sai da muka gani wasu kuɗaɗe da suke yawo, aka ce kuɗaɗen AES ne suka hito, wai amma cikin wannan taron na shugabanni za su yi a nan son su. To a yanzu dai maganan da ake, babu wata jiha mai ƙarfi wanda ta yi maganar kuɗin AES. Bankin AES da ake magana banki ne wanda har yanzu zai ci gaba da aiki da kuɗin sefa, amma zai zamanto hannun jarin shi gaba ɗaya namu ne na ƙasashen AES. Banki ne na bunƙasa arziki, ba a ce banki ba ne da zai fara hiddo kuɗi sababbi na AES. Amma ba mu sani ba, ta yi shugabannin nan a taron da za su fara shi yau ranar 22 ga wannan watan na Disamba, ta yiwu akwai wani babban abu da suke ɓoye mana wanda za su hiddo abu ai sani. Ta yiwu cewa a cikin ha akwai maganar sababbin kuɗin, zan mu gani, labari ne ba nisa gare shi ba, yau zuwa gobe zan mu samu tabbaci. Amma officiellement dai babu wata magana na cewa wayannan kuɗaɗen wai su ne sababbin kuɗaɗen AES. Muna dai fatan kuɗaɗen su hito, tunda babu ci gaba, babu samun incin kai na gaske ba tare da ka samu incin kai kana kula da harkan kuɗinka kai da kanka. Wannan daga bakin shi da kanshi Firayim Ministan ƙasar Senegal, Usman Sonko. A ƙarshe, maganan sojawan ƙasashen AES wanda duniya gaba ɗaya tana magana abun nan. Mu 'yan Afirka sai yiwu kaman ban mu kula ne sosai da amfanin a ce ƙasa ko ƙungiya tana sojawa nata na kanta. Yau duka barazanan da ƙasashen Turai suke yi ma wasu ƙasashe saboda suna da NATO ne, tare da Union European da ƙasar Amurka suna da NATO wanda suna ga sun haɗa miliyarrukan kuɗi, duk inda suka tayi suna iya barazana. Ƙasar Amurka yau bugon ƙirjin da shi shugaban ƙasar Amurka yake yi don sun san da cewa suna da ƙarfin soji ne. Garkuwan Rasha, ƙarfin da take yin nan ta damu kowa don ƙarfin soji ne. China duka abun nan da kuke gani tana yi, kuma ba wanda ya isa ya je ya riƙa mata hayaniya don suna da ƙarfin soji ne. Iran ƙasa wanda an sa mata takunkumi, amma har yau suna kallon ta sun rasa me za su yi da ita, har da muka gani shekaran da ta huce ne cikin yaƙin da aka yi ta tsakanin ƙasar Falastinawa da ƙasa masu kiran kansu da Yahudawa nan, ƙasar kaɗai da ta tashi ta taka rawa don ta kare 'yan Falastinawa ita ce Iran, don ta yi ma kanta ƙarfin soji ne. Yau a cikin duniya gaba ɗaya babu wata diplomasi da za a saurare ka kamar diplomasin ka yi ma kanka ƙarfin soji. A ce ƙasashen AES, kamar yadda muka gani an hidda kuɗi an siyo wa'innan kayan yaƙin, kuma am Force Unifiée, rundunar sojawan ƙasashen AES za ta ƙumshi sojawa 5,000 Ta yi kuma in an kwan biyu za su ƙara. To gaskiya dole ne mu jinjina kuma mu gane da cewa yanzu ne tafiyan kirki ta fara. AES, ko kana son ta yau ko baka son ta, tafiya ce ta samun incin kai na gaske. Kuma AES su da kansu ne yau suke diba matsalansu, su diba cikin ra'ayin kansu, su shawarci kansu, sannan kuma su ɗauki decision wanda take gyara ƙasashen AES, take gyara ƙasashen Afirka, tare da duka kuma abokanin hulɗa ko ƙasashe ko kuma wasu kamfanonuka privé wanda suke girmama kuma suke mutunta ƙa'idodi da tafiyan ƙasashen AES. Ƙarshen labarinmu kenan, insha Allah sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Kuma yau da goben nan labaru ne za su yi zo masu zahi na babban taro na shugabannin ƙasashen AES da duka duniya take kallon shi. Sai mu haɗu da ku kenan insha Allah da ƙarin labari. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.